السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب اجتناب الرأي والقياس. Babin da ya zo ya bayyana mana cewa a nesaci ra'ayi da kiyasi, abinda ake buƙata nassi daga kitabillahi aw sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama, ma annahu yajuzu al-qiyas, walakinahu an-nass yaqulu ijtinabu ar-ra'yi wal qiyas, lam yaqul lak tahrim al-qiyas. Ijtanib ar-ra'yi wal qiyas. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبد الله بن إدريس وعبد وأبو معاوية وعبد الله بن نمير ومحمد بن بشر وحول السند. قال وحدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر ومالك بن أنس وحفص بن ميسرة وشعيب بن إسحاق عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Sanadin shi mai tsawo daga manya-manyan malamai zuwa Abdullahi dan Amr dan As ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Tabbas lallai dahir babu ko shakka Allah baya ƙwace ilimi, baya karɓan ilimi ya zare shi da zuka daga zukatan mutane. To yaya yake yi? Walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama'i. Allah madaukakin sarki na ƙwace ilimi ne a cikin mutane ya karɓe. Ya yake karɓa? Waɗanda suke da malaman sai a cire ilimi a zukatansu. Bil'am bin Ba'ura shi kadai aka samu da wannan. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu shaytanu faqana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha. Shi ma shi kai kansa saboda son duniya. Babban malami ne. Sai aka samu matan bani Isra'ila ko kuɗi ko karuwanci ko menene suka ce yanzu a hadu a yi ma Annabi Musa a je a yi, sai ya bi ra'ayinsu, sai Allah ya kaskantar da shi. Shine Allah ya kawo tarihin kisarsa cikin Alkur'ani. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya bashi fansalakha minha. Har yanzu wannan nasi na nan kenan. Cirewa aka ko shi fita cikin ilimin. Fansalakha minha, ma mana in salakha minha? Kharaja minha. Fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawi. Walau shi'na la rafa'nahu biha. Eh, Bul'am dan Ba'ura kenan. Shi ne Sheikh Usman dan Gudu ya ce da a ce ilimi na da amfani ba da aiki ba, da Bul'am dan Ba'ura bai zama yadda ya zama ba. Wa kana ya hadur fi majlis 70,000 talibi. Ɗalibai 70,000 suke halartar majalisinsa. Amma da yake ba aiki ba ga halin da ya kasance. Eh, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama'i. Allah na kwatar ilimi ne, yana karɓan ilimi ne, sai ya karɓi manyan malamai. In wannan malamin ya mutu, wanda zai zo ya gaje shi ba shi da ilimi kuma ya hau kujeran ko ya nan rawani. Fa idza lam yubqi aliman, in Allah ya zamo bai Allah bai bar wani malami ko ɗaya ba, ya karɓe manyan malaman duka. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Sai mutane su ɗauki shugabanni malamai jahilai, su ne malaman, sun gado gada suka yi, ba cancanta suka yi ba. Fasu ilu, sai a tambaye su tunda sun hau kujeran, Sun nada rawani, sai a tambaye su, su kuma ba su sani ba, ba za su ce wallahu a'lamu ba, ba za su ce la adri ba. Kuma la adri nisful ilm yana cikin usul mazhabil Malikiyya, alkitabu was sunna wal ijma wal qiyas wa kaza wa qawlu la adri. Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmi. Aka tambaye su abu, ba za su ce mu sani ba, mu je mu binciko, sai su yi ba da fatawa akan jahilci. Fadallu, sai suka bata, wa adallu, suka batar da al'umma masu mara musu baya, mabiyansu. السؤال الآن: ما مدى مطابقة هذا الحديث بعنوان الباب اجتناب الرأي والقياس؟ أين محل الشاهد في هذا الحديث؟ أه؟ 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 فأفتوا بغير علم. اجتناب الرأي والقياس أين يدخل من هذا الباب؟ أفتوا بغير علم، أليس كذلك؟ هو هذا. اتخذ الناس رؤوسا جهالا، اتخذ الناس رؤوسا جهالا، يصلح محل شاهد لعنوان الباب؟ لم يؤيدك أحد. طيب، فضلوا وأضلوا، هل له مدخل في هذا العنوان؟ فسئلوا فأفتوا بغير علم، معنى إذا أفتى العالم بغير علم معنى اتبع الرأي. هذا محل الشاهد. شيكنا an gama da wannan. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa ke, in mutum ya mutu ana ɗauko wanda ya dace ne, ba wai ɗansa ba ko kaninsa ko wansa ko ɗan gidan, sai a ɗauko wanda ya dace sai a bashi wannan abin. Alaisa kazalik? To amma yanzu al'amarin ba ana yi ne kan addini ba, ana yi shi ne kan mulki, kan son duniya. Tunda ya mutu, akan me za a ɗauko wani zuwa ɗora shi kan kujerar shi ya ta ɗebe kuɗin, duk abin da aka kawo ya koma wurinsu. Tun sa a ɗauko ɗan gidan ko jikan gidan ko menene a ɗora shi, ko bida bai cancanta ba shi da ilimi, saboda abin da ake dama duniya aka nufa ba lahira aka nufa ba. An fahimta? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن يزيد عن سعيد بن أبي أيوب قال حدثني أبو هانئ حميد بن هانئ الخولاني عن أبي عثمان مسلم بن يسار عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: من أفتي بفتيا غير ثبت، duk wanda aka bashi fatawa da babu hujja, ghaira sabat, asabat hujja, tabbatacciyar hujja, duk wanda aka bashi fatawa ba akan hujja ba ko ya amince da kai ya je aiki da shi, fa inna ma ismuhu ala man aftahu, ai laifin na kan wanda ya bashi fatawa, saboda shi yayi abin da aka ce yi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Sai gare su duka aka ce ai wannan su ne malamai, ba tare da la'akarin cewa shin cewa su ne malaman hakan su ne malaman ne ko a'a sura ne kawai. Sai ga wannan aka ce su ne malaman, su ne komai na ilimi, su ake kira, suke magana, su ne magana kan addini. Sai je tambaye shi, sai ya faɗa masa, ya bashi fatawa akan kuskure ko akan karya ko akan jahilci ko akan yaudara, ya je yana ibada da wannan. Duk laifin da ke ciki wanda ya bashi fatawan shi Allah zai dora ma laifin. Aina mahallu ma mada mutabaqatu hadha alhadith, ma mada mutabaqati hadha alhadith bi unwan albab ijtinab ar-ra'y wal qiyas. Man uftiya bi futya ghayra thabatin, thabat biduna hujja, ma huwa mahallu shahid. طيب، فإنما اسمه على من أفتاه، هل له دخل في العنوان؟ لا دخل له. لماذا؟ ميزي هنا ميانا.
Zai shiga sosai ma.
فإنما اسمه على من أفتاه.
Ai ya shiga sosai ma.
توتمتو يا شيء أي بياني.
Saboda abin da ya sa shi dama buƙata yake ya san meye daidai, kuma Ya tambaya, shi wancan bai sani ba, maimakon ya ce bai sani ba, sai ya ba shi fatawa akan wannan abin da ya tambaya a bisa kuskure.
Shine man ufti bi fatwa ghayra thabati. جزء الثاني من الحديث فإنما إثمه على من أفتاه. هل له علاقة بعنوان الباب؟ نعم. ما علاقته بعنوان الباب؟
Saboda ce ijtihad aka ce daga hukunta a guji haka, to ga sakamakon sa idan ba guji din ba.
إيه. Ma'ana duk wanda ya bi ra'ayi ko kiyasi ya ɗora mutane kan kuskure zai ɗauki laifinsu, ya yi zunubi kenan, ba lada zai samu ba. Ya yi daidai ko bai daidai ba? قال حدثنا محمد بن العلاء الهمداني قال حدثني رشدين ابن سعيد ابن سعد وجعفر بن عون عن ابن أنعم هو الإفريقي عن عبد الرحمن بن رافع هو عبد الرحمن بن أنعم ابن أنعم الإفريقي. Wani babban malami ne, sai aka samu saɓani wajen malamai waɗanda ba su san shi ba, sai suka ce da'ifi ne. Yasa duk sanadi in ya zo akwai Ibn al-Umin al-Afriqi, shi a ce da'ifi ne. To ya aka samu Abul Arab, wani babban malami ne, shi malamin Maghrib ne, shi ya san Abdurrahman ibn Anum al-Afriqi, sai ce su waɗanda suke mai hukuncin da'ifi ɗin ba san shi ba ne, su sun san shi suka ce ba da'ifi ba ne. An fahimta? To sanadiyan shi kaga an za'afa wannan hadisi a nan ko. An Abdurrahman ibn Rafi' an Abdullah ibn Amr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ilmu thalathatu al-ta'rif, ilimi da zai amfanar da mutane duniya da lahira abu uku ne. Fama wara zalika fa huwa fadlun, abin da ya wannan ci wannan ƙari ne, ba wai asali ba ne. Na farko ayatun muhkama, aya wacce take muhkama, wacce take ba ta karɓan ma'ana biyu. Aw sunnatun qa'ima, ko sunna tabbatacciya tsayayyar sunna. Aw faridatun adila, ko kuwa farilla mai adila, ko ilimin fara'id miras, ko kuwa duk ibadar da take tabbatacciya kan salati wa sawmi wal Hajj. An gama ma'anar wannan hadisi, akwai shakka a cikin ma'anar wannan hadisin, amma saboda malaman hadisi suna tace sanadi ne da matani, sai suka ce haza hadisun da'if, saboda akwai Abdurrahman ibn Anum al-Ifriqi. In ka karanta kitab Abul Arab za ka ga ya kawo shi, ya warware shi sosai sosai, wanke shi, tabbatar da cewa amintaccen mutum ne. Ma mada mutabaqatu hadha al-hadith bi unwan al-bab. Al-ilmu thalathatu, fama wara'a zalika fa huwa fadlun. Wannan kari ne, ba shi da alaka da maganar. Ayatun muhkama aw sunnatun qa'ima aw faridatun adila. Ma mada mutabaqatu hadha al-hadith, ma mada mutabaqati hadha al-hadith bi'unwan al-bab ijtinabu ar-ra'y wal qiyas.
Malam da
Aina mahallu ash-shahid min hadha al-hadith li'unwan al-bab?
Mana abin da ya zo ba sabanin wannan guda uku ko ra'ayi ne ko abin.
معنى ما سوى آية محكمة أو سنة قائمة أو فريضة عادلة فهو رأي أو قياس، أليس كذلك؟ طيب. قال حدثنا الحسن بن حماد سجادة قال حدثنا يحيى بن سعيد الأموي عن محمد بن سعيد بن حسان عن عبادة بن نسي عن عبد الرحمن بن غنم قال حدثنا معاذ بن جبل قال لما بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce da manzo Allah ya aike ni ila al-Yaman, qala sai ce la taqdiyanna wa la tafsilanna, kada kai hukunci, kar ka warware wata rigima, illa bima ta'lamu, sai dai da abin da ka sani, ba kokonto ba shakka a ciki. Wa in ashkala alayka amrun, in wani al'amari ya shige ma duhu, faqif hatta tubayyinuhu, ka dakata har sai ka samu tabbashin al'amarin, aw taktubu ilayya fihi, ko ka rubuto mini na nuna maka abin da za a yi. Wannan magana akwai kura a cikin wannan maganar, amma suka ce hadisi ne mawdu'i saboda sanadin. Aina mahallu shahid min hadha alhadith li unwan albab?
La taqdiyanna
إلا بما تعلم، لا بالرأي ولا بالقياس، أليس كذلك؟ قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا ابن أبي الرجال عن عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي عن عبدة بن أبي لبابة عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa lam yazal amru bani isra'ila mu'tadilan, al'amarin bani isra'ila bai gushe ba, yana tafiya daidai wa daida, hatta nasha'a fihim almuwalladuna, har sai da aka samu shigogo a cikin su, abna'u sabayal umam, ƴaƴan ribatattun yaki, waɗanda suke iyayensu bayi ne aka ribato su cikin yaki, ba Laraba ban daga yaki da suka zo suka girma, ba su da wani, ba sa jin shakkan kowa, ba sa jin kunya kowa, ba su da asali. Faqalu bir ra'ayi, sai suka faɗi abubuwansu da ra'ayi, fadallu wa adallu, sai suka bata suka batar. Wannan mahallu shahid wadih ne ko ar-ra'ayi ko hadha hadithun da'if. Suna cewa da'ifi ne saboda sanadin, amma in ka duba mufradatul hadisi ba abin da zaka faɗa a ciki ko. Babul imani, babun fil imani, babin da ya zo na bayanin menene imani. قال حدثنا علي بن محمد الطنافسي قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي الإيمان بضع وستون أو 70 بابا، ya ce imani kofofi ne sama da 70. Adnaha imatatul adha anit tariq, mafi kankantarsa shine kana tafiya akan hanya kaga abin da zai cutar da bayan Allah ka ɗauka kayar, yana cikin mai imani. Wa arfa'uha qawlu la ilaha illa Allah, mafi kololuwan imani ko shine kace la ilaha illa Allah. Wal haya'u shu'batun min al imani, jin kunya tafarki ne cikin tafarkokin imani. Jin kunya ma'ana al haya kunya. Yasa in ana son a karya al'umma a raba su da Ubangiji su, sai a shigo musu da abubuwan da za su shagalantar da su, su raba su da kunya, ba sa jin kunya, ba sa jin menene da menene. To duk wanda baya jin kunya, dama manzo Allah ce wa min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shita. Duk wanda ba shi da kunya zai iya yin abin da ya ga dama, ba abin da ya masa zafi. Amma inda kunya kuwa ba yasa matsaloli da suke tashi daga unguwanni, daga gidaje da suna koma bariki, sai al'amari yana lalacewa. Eh, kowace unguwa shekaru da suka jima an san manyan mutane da sun kalle ka, kai ma baka son ka ga sun ganka kana wasanni ko taba ko zaka wasan bal ko zaka mai da menene, a'a, sai dai ka ɓoye ka zagaya bayan gida ka je. To sai al'amari ya zo ya zama shikenan, kowa zai abin da ya ga dama. To kuma al'umma sai ta shiga cikin halin da take ci, kowa ya sani ai ko ilimin ba yanzu baya fassaruwa yadda ya kamata, amma kuma ai ba a hana rasa, ba za a rasa yin abin da za a dace ba ko. Waye isa ya fito ya faɗi komai fili? Eh, akwai wanda ya isa? Babu, sai dai a hankali, sai dai a hankali, saboda mutane sun yi nisa a cikin abin da suke so. Kana magana sai ce da shi kake, wannan ya ce da shi kake, wannan ya ce da shi kake. Amma 'yan siyasa za su fito cikin. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن ابن عجلان قال وحدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا جرير عن سهيل جميعا عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. هذا ما يحتاج إلى، لأن محل الشاهد واضح، أليس كذلك؟ قال حدثنا سهل بن أبي سهل ومحمد بن عبد الله بن يزيد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سالم عن أبيه قال سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يعظ أخاه في الحياء. منذ الله صلى الله عليه وسلم يجي wani mutum yana yi dan uwansa, yana tsawata ma dan uwansa, kai ka fa jin kunya, yanzu ba lokacin jin kunya ba ne, wai kunya yake ji. Sai manzo Allah ce a'a, ka ƙyale shi. Fa qala innal haya'a shubatun min al iman, ai kunya da kake gani din yana cikin hanyoyin tafarkin imani. Mahallu shahid wadih, alaysa kadhalik? قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر عن الأعمش وحول السند قال وحدثنا علي بن ميمون الرقي قال حدثنا سعيد بن مسلمة عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزل الله صلى الله عليه وسلم يتي لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من خردل من كبر. Duk wanda ke da girman kai ko da kwatankwacin ƙurar taga ko kuwa jan kiyashi, bahaushe menene abu mafi kankanta a wajen shi? Eh? Eh? Zarra yake fada? Komayya. Ƙurar taga ba, ka san ƙurar taga? Akwai abin da ya kai ta kankanta? Eh, shi ne ƙurar taga ke da ko komayya, ƙwayar komayya ake ko? Duk wanda ke da girman kai komin kankantarsa ba zai shiga aljanna ba ko? Wala yadkhulu an-nara man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman. Haka kuma duk wanda yake da imani komin kankantar imanin ba zai shiga wuta ba, wai ba zai dawwama a cikin wuta ba. Alaysa kazalik? Aina mahallu shahid min alhadis min imani. Qala haddathana Muhammad ibn Yahya qala haddathana Abdul Razzaq qala anba'ana Ma'mar an Zaid bin Aslama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗi wannan hadisi, wanda duk ke da girman kai komen kankantarsa ba zai shiga aljanna ba. Shi sahabbai suka kalli suka kowa ya tunani, a ni tabi'ata ina son riga mai kyau, ina son takalmi mai kyau, ni kan tara jama'a wuce abinci. To duk yana cikin duk wannan hadisin yana da ƙarfi sosai. Shi yasa ya rasulullah, mutum yana son takalmin sa ya kyau, sai ce inna Allaha jamilu yuhibbu jamal, je ka sa takalmi mai kyau. Ya rasulullah, mutum yana son kaza, ya rasulullah, ina tara jama'a mu ci abinci. Manzo Allah ce duk ba su cikin girman kai. Sai suka ce ya manzo Allah, me ya girman kai? Sai ce kin gaskiya da rena mutane. Kin gaskiya da rena mutane shine girman kai. An Zaid bin Aslama an Ata bin Yasar an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wayannan duk suna nuna bayanin falalan imani kenan, darajar da ke cikin imani. Eh, ba a rena da duk wani aiki na imani, ba a renawa da shi. Duk wani aiki na imani komai kankanta su ba a renawa da shi. Alaysa kazalik?
Malam, wannan aka ce ko da ƙwayar komayya na girman kai ba zai shiga aljanna. To malam, kai bayani cewa ba zai dawo
Ba zai dawo cikin aljanna ko in ya shiga zai fita?
A cikin wuta.
To a cikin eh A cikin wuta.
Ba zai dawwama ba. Wanda yake da
Saboda an samu mutane suna da za su shiga wuta, duk wanda ya shiga wuta sanadiyan kafirci ba zai fita ba har abada. Duk wanda ya shiga wuta sanadiyan sabon Allah, gwargwadon abin da ya yi, in Allah bai gana ma ya gafarta masa ba, zai fita daga baya shiga usatul mu'minina kenan. Naru usatul mu'minina haka ake fara. Shine mai kuma?
Shi ne a nake magana, shi wannan ba a kawai zai shiga wuta aka ce.
Eh.
Ƙwayar zarra na girman kai. Magana.
Idza khallasa Allahu almu'minina minan nar wa aminu. Idza khallasa Allahu almu'minina minan nar wa aminu, kun Allah ya tsirar da mu'minai daga barin wuta, ja'alana Allahu minhum, wa aminu, suka aminta. To lokacin hankali ya kwanta, amma kafin a shiga aljanna ɗin nan, daga tashi daga busa ƙaho, daga farkawa daga kabari, daga fitowa daga karɓan takarda, daga tsallake sirati, daga mizani, daga duk kowa a firgice ke, ba wanda ke da tabbas.
Sai an kai wani wuri da ɗaya aka ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. To ana shiga cikin aljanna shikenan an amince daga zancen wuta babu. To yanzu bara mu zo wajen Allah madaukakin sarki mu nemi wata alfarmar. Amma lokacin da kai kanka baka san me kake ciki ba, ka je kana neman ma wani. Fama mujadalatu ahadikum li sahibihi fil haqqi yakunu lahu fid dunya ashadd mujadalatan min al mu'minina li rabbihim. Yace kana da haƙƙi akan mutum a duniya, kana jayayya da shi haƙƙinsa, wannan jayayya da kai bai fi tsanani ba da irin jayayya da muminai za su yi tsakaninsu da Allah bayan sun shiga wuta, sun shiga aljanna, sun aminta. Me za su fada? Fi ikhwanihim alladhina udkhilu an-nar, za su zo suna jayayya da Allah cikin suna fada ma Allah, ƴan uwanmu an shigar da su wuta, ya aka ya za a yi? Qala yaquluna, suna cewa rabbana, ay ya rabbana, ya Ubangijinmu, ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana, ƴan uwanmu sun kasance suna sallah tare da mu, wa yasumuna ma'ana, suna azumi tare da mu, wa yahujjuna ma'ana, suna haji tare da mu, fa adkhaltahum an-nar, kuma ka shigar da su wuta. Ya Allah, tare muke sallah, tare muke azumi, tare muke zuwa haji, tare muke zuwa kaza, tare to kuma aka shigar da su wuta, ya Allah. Yaushe mutum zai faɗi wannan bayan shi ya ga ya kai labari, ya tsira? In ba haka ba da aka taso kabari ka nemi wannan mana ka gani kafin a sallake sirati, kam lokacin ba da littafi kamar kowa ta kansa yake. Don na Aisha da tambayi manzo Allah ya ce wajeje guda uku ka alim uwa kowa ta kansa yake, ba wanda ya san wa yake kusa da shi lokacin da za a yi kaza, lokacin da za a yi kaza, lokacin da za a yi kaza. An fahimta? Yace ya Allah madaukakin sarki, ƴan uwanmu ne muna duniya tare muke sallah, muna azumi, muna hajji, ka shigar da su wuta. Fa yaqulu, sai Allah ce izhabu fa akhriju man araftum minhum, ku je ku fitar da wanda kuka sani a cikin ku, a cikin su an ba ku wannan ceto, an ba ku wannan alfarman. Fa ya'tunahum, sai su zo musu, fa ya'rifunahum bisuwarihim, sai su san su da siffar su ta inda mutunci musulunci. Duk musulmi gabobin da ke alwala wuta ba ta ci, ranar lahira da su za a gani. Aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga al'umma sa ana kora su kaman barin dabbobi, ce da ya ga gurul muhajjalina gabobin alwala da su manzo Allah zai gane, ce ai al'umma ta ce, al'umma ta ce, sai a ce eh al'umma ka ce, amma ai baka san me suka kirkiro bayan. To waɗanda sun je cikin wuta sai su ga da sun sai to sai a ce ku je ku fitar da su. Yaya za a yi ka fitar da mutum cikin wuta kai baka ji zafi bai ƙone ka ba? Zai yiwu a duniya? Lissafin duniya ba zai yiwu ba, amma wancan lissafi ne na lahira. Abinda Allah ya ga dama shi yake yi. In Allah ya ga dama sai ya ce ma wuta, duk waɗanda kike kona ki kona, waɗanda da na turo su baki isa ki kona su ba, sai a cire mata kona. In sun ga in Allah ya ga dama sai a yi musu talabijin, suna kallo, suna cikin aljanna, suna kallo wani da wani da wani, sai su yi waya a cire wani. A duniya ba ga shi ai ba. In Allah ya ga dama, duk abin da Allah ya ga dama yi yake. Wuta na kuna, ba ta iya kuna da ƙarfin kanta. Allah ne sa mata wannan sifa ta kuna. Ran da Allah ya cire shi kenan. Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ba ga ba ne ba? Eh. Annabi fi filim wali akhudhu bis-sahil akhudhu, sai ce in kika ji tsoron ɗanki kara jefa shi cikin ruwa. To a lokacin da aka jefa sai Allah ya ce ma teku, wannan ɗan kada a canye shi, a fitar da shi ya fita lafiya. Inna raduhu ilayki, za mu dawo maki da shi ba dan ke ba, yana da muhimmanci a wajen mu, akwai aikin da za mu sashi. Wa ja'iluhu minal mursalin. An iqtifi fil yam, shi ce me? Ha? Falyulqi al-yam bis-sahil ya'khudhu aduwwu li wa aduwwu lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Sai la takhafi wa la tahzani, in kin ji tsoron ƙarfi wannan kan jefa shi cikin ruwa, inna cikin teku ba ruwa ba, inna raduhu ilayki.
Wannan kuma ba wai dan mu da a'a, mu kanmu yana da muhimmanci wajen mu, za mu akwai aikin da za mu saka shi. Shi yasa ba zai taba yiwuwa mun kaddara za mu saka shi wannan kuma ruwa ya ci shi ko wuta ta ci shi ba zai taba yiwuwa ba, ko da ba dan ke ba shi kansa inna wa ja'iluhu min al-mursalin. Teku bai isa ci wannan ɗaba jinjiri da aka jefa shi, da aka haife shi aka jefa shi, teku bai isa ci shi ba, Allah ya kiya. Falyulqihi al-yammu bis-sahil, sai Allah ya aika umurninsa teku ɗin nan ya jefa shi bakin ganga, kada ya kashe shi. Ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Sai su je su gansu da sifofin alwala, la ta'kulu nar, la ta'kulu naru suwarahu, wuta ba ta cin gaɓoɓin da ake alwala, wannan alwala da kare na da ita. Faminhum man akhadhathu an-naru ila ansafi saqaihi, akwai wanda wuta ta ci shi har ta kai rabin ne korinci. Wa minhum man akhadhathu ila ka'bayhi, akwai wanda ta ci shi har zuwa idan sau. Fayukhrijunahum, sai su fitar da su. Fayaquluna, sai sun fitar da su, sai su ce rabbana akhrajna man qad amartana, ya Ubangiji mun fitar da waɗanda ka babu izini kace mu fitar. Thumma yaqulu akhriju man kana fi qalbihi waznu dinarin min al-iman, hadha mahallu shahid. Ku je cikin wuta duk wanda ke da imani ko da nauyin gram ne na dirhami ne ku cire shi, dinari ne ku cire shi. Thumma man kana fi qalbihi waznu nisfi dinari, haka kuma wanda ke da imani rabin haka. Thumma man kana fi qalbi mithqalu habatin min khardal, haka kuma ku je ku duba cikin wuta ɗin nan wanda ke da imani ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne ku fitar da shi. Qala Abu Sa'id faman lam yusaddiq hadha, duk wanda ba zai gaskata wannan magana ba, fal yaqra, ya karanta inna Allaha la yuzlimu mithqala dharratin, tabbas Allah baya zalunta komen kankantar abu. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, in kai aikin alkhairi sai Allah ya rubanya maka, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, ya ƙara maka abin da kai, sannan kuma ya baka kyauta daga gare shi. Mahallu shahid واضح لا يحتاج إلى النقاش، أليس كذلك؟ قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا حماد بن نجيح وكان ثقة عن أبي عمران الجوني عن جندب ابن عبد الله قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن فتيان حزاورة. Mun kasance muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna matasa majiya, mun fara kawo ƙarfi. Fata'allamna al-iman qabla an nata'allama al-qur'ana, sai muka koyi imani kafin mu karanta al-qur'ani. Thumma ta'allamna al-qur'ana, sa'an nan muka koyi ilimin al-qur'ani, fazdazna bihi imana, sai muka kara samun imani. Aina mahallu shahidi? Fata'allamna al-iman qabla an nata'allama al-qur'an. Aina mahallu shahid?
وتعلمنا وتعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم.
ها؟ تعلمنا الإيمان لا يدل على محل الشاهد تماما قبل أن نتعلم القرآن.
قبل
قبل أن نتعلم القرآن تعلمنا الإيمان قبل القرآن، ثم بعد ذلك تعلمنا القرآن فازددنا به. الكناية بماذا؟ الكناية ترجع إلى ماذا؟ به بالقرآن إيمانا. محل الشاهد كده. Ma'ana wai suna matasa yara kanana sun fara jin ƙarfi, sun fara kawo ƙarfi, shine hasawura kenan, sun fara kawo ƙarfi, sai suka koyi imani, sannan suka koyi alkur'ani. An ji maganar da muke faɗa ko? Kafin ka karanta sunna, kafin karanta tarihin manzo Allah sai ka girma ai nisa cikin abin da ake ci. To su tun suna kanana suke koyon abubuwa na imani, shine rigakafi. To in ka zo za ka karanta alkur'ani, shaitan ba zai zo yana sama shubha ba. An ce kaza, ai duk abin da ka nema za ka same shi cikin alkur'ani. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi, yudillu bihi ad-damir yarju ila madha?
Man yasha'u.
Bil qur'an.
Yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran wa ma yudillu bihi illa al-fasiq. Shi yasa in ka ce zaka shiga da matsalar ka cikin Alkurani ka nemi hujja, zaka samu, ko da hujja wahamiyya ko shaytaniya. Eh, ba haka ba ne ba. Ma za ta kulu fi Isa ibn Maryam? Qala huwa Abdullahi wa ruhun minhu. Qala idhan yakfina hadha. Kaga sun yi aka ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab, ay marji'ul kitab, wa ukhra mutashabihatun. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله. In kana son fitina zaka samu abin da zai marawa baya cikin Alkurani, ka bata kenan. Allah ya kiyaye. Yasa yara me za mu da me za yara me ake fara musu da shi? Imani. A koya musu imani daga gida, ya zama musu rigakafi, ya zama musu rigakafi, ya shiga jijiyarsu, ya cika zuciyarsu, suna jin kunya, suna kaza kaza, suna kaza kaza. Duk da haka ake nuna ma yara, kana tafiya kaga tsoho ka kauce, kaga babba ka girmama shi, kaga tsoho baya wuce kama sandan shi ka tsallakar da shi, kaga ya kaza kaya karɓa, in kai kaza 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 kaza. Duk ba tarbiya ba ne ake ma yara ba, ba tarbiya bace ba. To wannan tarbiya ita ta daure duk waɗanda ka sani wannan lokacin shedan ya kasa tafiya da su. To sai tafiya ta zo ta yi tafiya, sai rayuwar ta zo ta zama ma kowa matsala, kowa fama yake ya kwaci kansa fa yanzu. Ba haka ba ne ba? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا علي بن نزار عن أبيه عن عكرمة عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hadisin da'ifi ne. Sinfani min hadhihi al-umma laysa lahumma fil islam nasib. Wa'ansu ƙungiya guda biyu a cikin al'umma ba su da rabo a cikin musulunci, al-murji'a wal qadariyya. Al-murji'a hum firqatun dallatun min firaqil muslimina yaquluna innahu la yadurru ma'a al-imani ma'siya kama la yanfa'u ma'a al-kufri ta'a. Murji'a kenan. Wai la yadurru ma'a al-imani ma'siya, in dai kai imani duk sabon Allah da kai ba zai taba imani ka, ma'ana sun raba imani da ayyuka kenan na musulunci. Haka kuma la yanfa'u ma'a al-kufri amal iman ita'a, la yanfa'u ma'a al-kufri ta'a. To inda suka bata ke akharu al-a'mal 'ala al-iman, ma'ana da imaninka da imanin sayyidina Abubakar duk ɗaya ne. Al-imanu la yazidu wa la yanqus. Imanin wanda ke sallah biyar yayi nafilfili yayi kaza kaza duk ɗaya ne su wajen su. Wayannan ayyuka na ibada ba su da alaka da imani, ai sun bata kenan ko. Wal qadariyya, qadariyya kuma su kuma mas'alar su kenan. Humul ladina takallamu fil qadar, su suka yi magana a cikin qadar, wa nafahu wa qalu inna Allaha la ya'lamu bil hawadith hatta takuna. Suka ce Allah bai kaddara komai ba, Allah bai san abubuwan da za su faru ba sai yadda suka faru Allah ya san su. Fanafau ilma Allah ta'ala bil juz'iyati aw bil kulliyati qabla hudusiha. Manya manya duk wani manya manya al'amura Allah bai san su ba sai sun faru. Wasu ƙananan abubuwa kuma Allah bai san su ba. Allah ya kiyaye. Ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. Sai aka ce wannan hadisin da'ifi ne. قال حدثنا محمد علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن كهمس ابن الحسن عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر عن ابن عمر عن عمر قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم. Mun kasance muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, tilkal umsiyat ma aktharu barakatiha. Mun kasance muna zaune wajen manzon Allah, mun kasance muna tafiya da manzon Allah, mun kasance muna sallah da manzon Allah. Eh, waɗannan al'umma ce Allah ya ɗaukaka su, ya sa musu albarka. Eh, faja'a rajulun shadidu bayad thiyabi, sai ga wani mutum ya zo mai farar tufa, shadidu sawadi sharin ra'as, gashi kuma gashi shi baki, La yura alai atharu safari, ba alaman matafi tare da shi. Wala ya'rifuhu minna ahad, kuma ba wanda ya san shi a cikin mu. In ba wanda ya san shi a cikin mu to matafiyi ne. In kuma matafiyi ne to ya kamata a ga alaman tafiya. Da lokacin da tafiya duk ba ko in ya sauko gari rigarsa ya take kura, duk hanyar mota kura ce da ita, daidai daga tashi daga giza zuwa kura, duk inda ka taho da an ganka an gaba ko tufaka za ta yi mai za ta ɗau kura. To wannan gashi babu alamar kura, to ba bako ba ne. In kuma ba bako ba ne to mun san shi, kuma ba wanda ya san shi, al'amari ya rikice musu kenan. Qala ya ce fajalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a yadayhi ala fakhidhayhi, ay fakhidhay nafsihi. Thumma qala ya Muhammad. Ba wanda zai faɗi wannan in dan mutum Madina ne wanda yake an san shi. Ya Muhammad, a ba za su yi faɗa ba. Sai abin kuma ya kara shiga musu duhu. Mal islam, menene musulunci? Qala shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakat wa sawmi Ramadan wa hajjul baiti. Wa inna su ne musulunci. Rukunai guda nawa? Guda biyar. Qala sai ce sadaqta, ka faɗi gaskiya, kai gaskiya. Sai kuma ya ƙara shigar da su duhu. Ya zo ba alaman bako ne, kuma ba wanda ya san shi, kuma ya ce ya Muhammad, kai sai haka ya Muhammad, ba ya Rasulullah, ya Rabbi Allah, ya Muhammad. Ai ba mai faɗin haka sai mutumin kauye. Sannan da ya tambaya aka faɗa masa, ya ce haka al'amarin yake. A sai ne fa'ajibna minhu, sai muka yi mamaki, yas'aluhu wa yusaddiqu. Kana tambaya kuma an faɗa ka ce haka al'amari yake, to dama ka sani ke. Thumma qala ya Muhammad, mal imanu? Qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Fa'ata bi hadhihi al arkan as-sitt. Rukunai guda shida su ne imani, rukunai guda biyar su ne mai musulunci. Qala sadaqta, ya ce ka faɗi gaskiya, haka al'amarin yake. Fa'ajibna minhu yas'aluhu wa yusaddiqu, sai muka yi mamaki yana tambaya ko yana gaskatawa. Thumma qala ya Muhammad, mal ihsan? Muhammad, Muhammad, ba ya Rasulullah, ba ya Nabi Allah. A cikin ƙwaryar Madina ba wanda zai iya faɗi wannan magana sai dai wanda ya fito daga ƙauye. Sai da wasu mutane kawai, ya Muhammad akhruju alaina, ya Muhammad akhruju alaina, su ne suke faɗar wannan. In kuma mutumin kauye ne to ya lalle da mun ga alaman kauyaci tare da shi, tufarsa ba alama, kuma ba san shi ba, kuma ga abin da ya zo yana ta yi. Man isa? Qala an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa innaka illam illa tarahu fa innahu yaraka. Yasa qala ya Muhammad, mal ihsan? Menene al ihsan? Kyautatawa. Yace an ta'budallaha, ka bautatawa Allah madaukakin sarki, ka annaka tarahu, kaman kana ganin shi, saboda in kai baka ganin shi ai shi yana ganin ka. In kai baka ganin shi ai shi yana ganin ka, ko? Ma'ana shugaban ƙasar ku ko sarkin garin ku ya sa ka aiki yana zaune yana kallon ka, ka zo ma za mu sa ka aiki ko za mu baka abin da kaza. A ranna in akwatin ma duk korkakku ne ba sabo, sai an je an nemo mai ko a sau ko a aro a zo a saka. Kuma ka zo sarki na kallon ka ko shugaban kasa ko yana kallon ka, ga aiki da na sa ka kula min da wannan abin, ya za ka yi? Duk iya ƙoƙarin ka sai ka yi yadda ba za a ga kuskuren ka ba. To in za ka yi aikin ibada, in za ka yi musulunci, za ka yi imani, in za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi zakka, za ka yi haji, za ka yi, ka yi shi kamar gashi dan kana kallon Allah, dan in kai baka kallon shi yana kallon ka. Haka ayyuka na imani shine ma'anar ihsani. Ihsani shine hanyar da zaka aiwatar da waɗannan rukunai guda 11 ka samu karbuwa wajen Allah, shine ma'anar ihsani. Anta abudallaha ka annaka tarahu wa illa takun tarahu fa innahu yaraka. Ai ba lalle ba ne kai ka gan shi ba, ai shi yana ganin ka. Ai in kai ba ka ganin shi baya ganin ka. Qala famata sa'a, sai ce to yaushe ne tashin alkiyama?
Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. A'a. To manzo Allah ya jiyo kanshin wani abu kenan. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wanda aka tambaya din bai fi wanda ya tambayan sani ba ai. To wane ne? Qala fama amaratuha. Yace to me in baka san tashin alkiyama, menene alamomin tashin alkiyama? Ma'ana da farkon zuwan shi manzo Allah ya san kowa ne ko bai sani ba? In ka ci eh eh
Ya sani. Ya sani.
A zahiri amma da a
Allah ya sani, Allah ya sani waye, sahabbai ne ba su gane ba.
eh Manzo Allah ya san waye, sahabbai ne ba su gane ba. Mecece hujjarka akan haka?
Saboda a ƙarshe sai na Umar
A kace ƙarshe. In ka aka kai ƙarshe za mu yi ijma'i ba saɓani.
a wannan gabar annabin da ya tambaya sai annabi ya ce masa mal mas'ulu an habi a'lam min as-sa'il. Ma'ana abin da ka tambaye ni ban sani ba kamar yadda kai ma baka sani ba. Dan haka ya gane ne wane ne shi.
Ai an kai ƙarshe kenan, ai an kai ƙarshe kenan. Mal islam, mal iman, mal ihsan, duk ba ala ba abin da ke nuna cewa an san wane ne. Eh, sai da ya ce eh da ya ce sadakta, eh ya san shi yasa bai ce kai waye ba. A wannan baya laisa nassan ala ma taqulu.
Kar maka lau a fahimta ta tunda har ya gaskata magana da ya ce mai ya tambaye shi ya ce mai gaskiya ne ya ce da kai da baka san da ka san haka ne ka tambaye ni.
A manzo Allah ba zai faɗa.
A saka ina kawo shi.
Ba bahaushe ba ne, ba bahaushe ba. Ba larabci, wai larabci ake ba Hausa ba.
Malam, tambayar ma
Eh eh
Mala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
eh
Yadda ya kira sunan.
eh ga Laraba sun fito, ya Muhammad akhruju alaina ya innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum. Da yasa tambayan ba ta nuna haka, sunan baya nuna haka. Tunda wani ya zo ya ci masa ya ci kuikuye shi ba. To amma wannan gabar mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, shikenan me
Dama abin da zan faɗa ke saboda an karanta nan gurin.
To
Wannan ma'ana ke nan ya fahimci ma kowa yake da faɗin wannan
qala fa ma amaratuha? Qala anta lidal amatu rabbataha. Qala waqi'un bima ya'ni talidu al-ajamu al-arab. Ya'yan bayi su suna bana aje ayyaki a kamo su bayi, wanda suka kamo su ɗin nan sai su mai da su kwarkwara, sai su ɗauki ciki su haihu. In sun haihu, ƴaƴan da suka haifa su matan bayi ne, ƴaƴan da suka haifa ƴaƴa ne, saboda za su bi ubansu ne. To ga baiwa ta haifi ɗaki. To shi malamai suka fada da har suka jawo wannan ma'anar suka shigar da ita rayuwar da halin rayuwar da ake ciki yanzu. Ƴaƴa sun tashi sun fi ƙarfin iyayensu. Ba haka ba ne ba? Uwarta ta haife ta ‘yar kauye ce, ta da ita ake ta fama fama suka saka ta da ta je ta yi boko ta fi ƙarfin uwar ta ma wa isin ce gidan ke tashi ke wanke wanke ko ke shara, tana kwance ne tana karanta jarida kafin albarka ya fita jikinta ya kare, ba za ta yi ma iyayenta. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-shayi, kaga waɗanda suke da talakawa ne, ba tufa ba takalmi, talakawa masu makiyaya, ba su da ba 'yan kasuwa ba ne, ba manyan ba kaza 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 ba ne. Ya tattawalu na fil bunyan, zo suna gasa suna tsere a wannan ya gina hawa biyu, wannan ya gina uku, wannan sai inda ka kai ka gina ka kai, wani kuma ya je ɗauko sabo sa, ana gasa a cikin rayuwar duniya. Qala thumma qala falaqiyani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'da salatin fa qala, sai manzo Allah ya hadu da ni bayan kwana uku, sai ce atadri man rajul? Umar, ka san wane ne mutumin nan? Ka san wane ne mutumin nan?
Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala dhaka Jibrilu atakum yu'allimukum ma'alima dinikum. Ana Jibril ne ya zo muku, ya zo muku dan yi sanar da ku addininku. Ashe tun zuwa shi manzo Allah ya san shi, ko bai san shi ba? Ko sai bayan haka aka yi masa wahayi Jibril ne? Eh, sai bayan haka aka yi masa wahayi cewa Jibril ne? Idan sai bayan kwana uku fa ya ce ba Sayyidina Umar Jibril ne. Me yasa radnan bai faɗa musu ba? Ya ba su haɗu ba? Suna zaune aka yi abu aka gama. Suna zaune aka yi abu? Eh? Sai bayan kwana uku manzo Allah ya tambayi Sayyidina Umar, ka san wane ne mutumin nan kuwa? Jibril ne zai sanar da ku addinin. Yanzu aka yi manzo Allah wahayi ya san Jibril ne? Ko tun kafin Jibril ya zo manzo Allah ya sani an sanar da manzo Allah?
Tun suna tattaunawa.
Ko tun kafin ya zo ai manzo Allah wahayi ya sani. Shi yasa manzo Allah ba abin da ya masa zaɓe girgiza, manzo Allah ya ji ya ga sama ma ya dawo ba abin da ya girgiza shi. Ko sai da aka kai tsakiyar maganar mal mas'ul anha bi a'lama min as-sa'il, ko sai da aka gama baki ɗaya tun aka yi manzo Allah wahayi cewa Jibrilu ne. Mai ko duk abin da zaka fara ka tabbatar da kana da hujja akan haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya san Jibril ne kafin ya tambaye shi.
Me ce hujja?
Ba wannan ne rana ta farko da manzo Allah sallama ya taɓa ganin mala'ika Jibril ba.
A ai ba mala'ika Jibrilu ya zo ba fa.
Eh, ai
Mutum mai farin tufa mai bakin gashi, mala'ika Jibrilu ne?
Allah gafarta malam, manzo Allah sallama ya san mala'ika Jibril ne saboda ba wannan ne ranar sa ta farko da ya taɓa zuwa wurin sa ba.
Ba mala'ika Jibrilu ba ya zo da sifa mala'ikiya ba ce, ya zo da sifar mutum. Mafi yawanci kuma yana zuwa ne da sifar zai tuɓe da sa'ibul kalbi.
Akaram kallahu. Duka ba a san shi ba. La yura alai asar safar. Na aka fara sanin cewa mala'ika.
La yura da asaru safar. Daga nan daga nan aka fara sani ko kuwa aka fara shakka?
Allah gafarta malam.
Eh.
Wancan magana dama ta sahabbai ce tunda ba su san mala'ika.
Yana daga cikin wannan, sannan kuma a cikin jama'ar da take gurin ba wanda ya san shi, sannan kuma babu alamun cewa matafiyi ne.
Eh. Eh. Eh.
To daga nan za a gane da yake.
Dukkan su ba wanda ya san shi, to matafiyi ne, kuma dukkan su ba wanda ya gan shi da alamar matafiyi, to akwai ayar tambaya kenan ko? Eh, in ya zama da su kansu yi shakka, la yura alai asar safar wala ya'rifu min ahad, sun fara shakka kenan. To manzo Allah ya san shi, manzo Allah ya san shi kenan.
Da kuma yanayin yanda ya dinga tambayar aka maka.
Manzon Allah ya sani.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة. Lokaci yayi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.